Za mu gabatar da wannan karatu mai albarka. Idan ba a mance ba, muna cikin darasi wanda yake darasi na 35 a cikin wannan littafi, wanda yake mana magana akan haramcin auren kisan wuta. Kafin mu ɗora karatu a wancan mako inda muka yi darasi wanda ya kawo cikin wannan darasi, darasin da yake magana akan darasin da ya magana a cikin abin da yake na addayus, wato mutumin da yake mara kishin iyalinsa, wanda muka jawo aya wanda wani dan uwa ya nemi mu ƙara masa fashin baki akan wannan aya. Ita ce azzaniyatu azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazani la yankihuha illa zani aw mushrikun wa hurima dhalika 'ala al-mu'minin, a cikin suratul Nur aya ta 3. Insha Allah za mu ƙara bayani akan ta. Duba da ina jin ya ce a bai fahimci bayanin da aka yi akan wannan aya ba. So insha Allah za mu ƙara bayani, sannan sai mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin karatunmu. Za mu yi amfani da tafsirin Ibn Kathir, Allah ya ƙara masa yarda, wanda ya kawo a maganganun malamai da kuma fassarar wannan aya yadda ya kamata. Kamar yadda Ibn Kasirin, Allah ya ƙara masa yarda, ya kawo wannan aya, yake cewa: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشرك أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Ainihin ne ma'anar a gayan fassarar shine azzani, wato mazinaci namiji, la yankihu illa zaniyatan, ba wacce zai aura sai wato ainihin a mazinaciya mace, aw mushrikatan, ko kuma mushrika. Wazaniyatu, ita ma mazinaciya mace, la yankihuha, babu mai aurenta, illa zanin, sai wanda yake mazinaci, aw mushrikun, ko mushriki. Wa hurima zalika ala almu'minin, an haramta hakan ga mu'minai. So a nan gurin abin da ake nufi, malamai suka ce kamar yadda Sufyanu Sauri, Allah ya kara masa yarda, yake cewa ai abin da ake nufi a nan gurin magana ce wacce a ma'anar wannan la yankihuha ai la shine inna ma huwa aljima, babu wanda zai tara da ita sai wanda yake wato ainihin mazinaci ko kuma mushriki. Ma'ana ba wai wanda zai aure ta na aure, kamar yadda a wancan sati mun yi bayani wanda shi bai fahimci bayanin ba. A wanda yake bayani yake cewa abin da ake nufi a nan shine mutum, duk mutumin da ya je ya zina, to imma mushriki wanda dama shi bai san wata shari'a ba, imma ko kuma mazinaci musulmin da ya san shari'a amma sai ya je ya aikata wannan zina, to wannan ya kasance masa haramun ne a kansa. To shi kuma mumini, Allah ya ce wa hurima zalika alal mu'minin, an haramta haka ga muminai. Ma'ana a nan shine abin da ake so a fito da shi, kamar yadda a wancan sati muka ce wasu malaman wanda ba jamhuri ba ne, a wancan lokaratun da muka yi na ƙarshe muka ce ba jamhurin malamai ba, wanda wasu malaman wasu wanda suka ce suna ganin cewar wannan aya kamar mansuka ce, amma ba mansuka ba ce, wanda mun yi wannan bayanin a wancan zaman. So kuma abu na biyu shine abin da ake daɗa fito da shi, babu wanda zai yi zina sai wanda yake mazinaci, sannan babu wanda zai yi wato ainihin zina sai wanda yake mushriki. A biyun ɗayan nan shine abin da Imamu Sauri ya faɗa, Allah ya ƙara masa rahama, yake cewa la ya ataqidu tahrimahu, ba a ƙudurce wato tabbatar da haramcin ba auren ake nufi ba. Abinda ake nufi shine ai azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika. Yake cewa qala laysa hadha bin nikah, ba ana nufin an haramta da aure ba, innama huwa aljima, ana nufin an haram, ana maganar yin jima'i ne. Innama huwa aljima, ana maganar jima'i. Kaga ba ana maganar mi nikah ba, ba ana maganar ainihin gayar wancan aure da ake nufi na annikahu ba. Malai ce la yuzni biha illa zani, babu wanda zai yi zina da mace sai mazinaci, au mushrikun, ko kuma mushriki. Wa hadha, malai ce wannan isnadin sahih, isnadi ne wanda yake ingantacce. Shine abin da ma'anar wannan aya take, kar mu tsawaita bayani a ciki. Shine abin da ma'anar wannan aya take nufi, wanda yake Ba kamar yadda shi ya fahimta da cikin bayanin tambayoyin da yi, yana cewa ko an ce an soke wannan aya, a tana nan a mazaunin tilawa, tana nan a mazaunin kuma hukunci, ba a soke ta ba. Abin da dai ake nufi shine babu wanda zai wannan, ana nufi ba da aure ba, ana nufi da wajen yin wato aikata zinar. Shine abin da dama aka yi bayani, kuma shine abin da ake nufi a cikin wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya sa kuma mun fahimta. To shine abin da ake nufi a nan. Kaga abin da Imam al-Qurtubi ma ya kawo cikin tafsirinsa kenan, abin da Imam Tabari ma ya kawo kenan. Wannan shine duk maganganun malaman tafsiri akan wannan aya. Ba ana nufin da aure ba, a'a, ana nufin da jima'i. Za mu dora inda muka tsaya cikin karatun wannan littafi, inda malai yake cewa wasu ila Umar bin al-Khattab radiyallahu an, an tambayi Umar dan al-Khattab, Allah ya kara masa yarda, an tahlil mar'ati li zawjiha, mace ta je ta wato ainihin yi auren kisan wuta ga mijinta, mijinta ya sake ta, sai ta tafi ta je ta auri wani. Bayan ta auri wani, sai ta dinga masa abubuwan da tana sane dan ya sake ta ta dawo gidan wato ainihin mijinta. Faƙala, sai Umar Allah ya ƙara masa yadda yake cewa zalika sifhu, wannan wauta ce da shashanci. Wa ana Abdullahi ibn Sharik al-Amiri qala, daga wannan bawan Allah yake cewa sami'tu Ibn Umar, na ji dan Umar Allah ya ƙara masa yarda yana cewa wa qad su'ila ar-rajulun talaqa ibnata ammin lahu, an tambaye shi game da wani mutum da ya saki 'yar baffansa da yake aure, summa nadima, sannan yayi nadama akan cewar me ma yasa ya saki ta, wa ragiba fiha, sai yake kwadayin ya dawo da ita. Fa arada rajulun an yatazawwajaha li yuhillaha lahu, sai suka hada baki da wani mutum domin ya aure ta, idan ya aure ta shikenan sai ya sako ta, shi kuma sai ta koma gidansa. Faƙala Ibn Umar, sai Ibn Umar yake cewa kullahuma zali, dukkaninsu mazinata ne, wa in makasa 20 sana, ko da sun zauna tsawon shekara 20, aw na hawi zalika, ko makamantan wannan. Ana magana akan auren kisan wuta. Duk lokacin da mutum ya auren kisan wuta, wannan haramun ne a gare shi, haramun ne ga wanda yayi, haramun ne ga matar da aka yi da ita idan ta sani, shi wanda ya aura ya sani, wanda ya saka din ya sani, dukkaninsu tsinannu ne, kamar yadda hadisin da ya gabata a wancan zama ya nuna mana. Allah ya sa mu dace. Malam ya ci gaba da cewa, ya ci gaba da kawo mana, yake cewa idza kana ya'lamu annahu yuridu an yuhallilaha, idan yana nufi, idan ya san nufinsa cewar ya sake ta ne domin ya halatta wa wancan mijin nata na ainihi ta dawo gidansa, to wannan ya zama zaman zine da ita. Kaga wannan bala'i ne mai girman gaske. Wa Ali bin Abbas radiyallahu anhu annahu sa'alahu rajulun faqala, daga Ibn Abbas Allah ya kara masa yarda, wani mutum ya tambaye shi, sai ya ce da wannan mutum, ibn ammi talaqa imra'atuhu salasa summa nadima. Wani mutum dan baffa dan amina ya saki matarsa saki uku, sannan yayi nadama me ma yasa ya sake ta, yana kwadayin ya dawo da ita. Faqala, sai Ibn Abbas ya ce ibn ammika asa rabbahu fa andamahu, ai dan baffanka ya saba wa Allah, sai Allah ya nadamtar da shi, sai ya nadama. Wa ata shaytana, lokacin da ya saki matarsa ya burudin shaytan, falam yaj'al lahu makhraja, amma kuma ga shaytan bai sanya masa mafita ba. Lokacin da mutum zai saki matarsa, sai idan macen tana zuga shi, sai ka ji tana, idan ka ci kaɗan halar ka sake ni. Shi kuma shaidan sai ya zo ya dinga zuga shi, shi ma yana cewa idan ba baka sake ta ba, ka nuna mata cewar kai namiji ne, to sai ta raina ka, ka sake ta kawai za ka samu wata. Ai yana cewa ya sake ta saki uku, sai ga kuma ba ci sa ba ya fashe da kuka, ko ita ta fashe da kuka, ita tana ganin ba zai iya sakinta ba. Ai ko sai ya zo ya sake ta din.
Yana sakinta kuma sai ka ga nadama ta kama shi, ya burudin shedan, shedan bai kawo masa mafita ba. Daga nan kuma sai a yi wato ainihin tunanin ya za a yi a samu mafita. Akwai wasu mutane ma'aurata ne, sun manyanta, suna da 'ya'ya baligai, sun daɗe wajen shekara 30 ko 40 da aure. Shikenan ana nan, sai irin wannan kaddara da tsautsayi ya zo, sai mijin nan ya sake ta. Dama akwai saki irin wanda ake ana dai haƙuri ne ana rayuwa. Ya sake ta saki ɗaya, ya sake ta saki biyu. Ai wannan rana kawai sai dirka mata saki na uku. Da ya sake ta saki na uku, ana nan ana nan sai suna zaune. Duk yadda za su yi, suka je suka nemi fatawa gurin malamai. Malamai suka ce musu ai babu wata mafita, tunda ka riga ka saki matarka, kuma ba ma kuma saki ne wanda yake sakin da za a ce cikin jumla ɗaya saki uku, bare wasu malaman su iya ba su wata fatawar da za a ce za a iya dawo da ita ba. A'a, talak ne wanda yake ɗaya bayan ɗaya, can akwai ɗaya, aka ƙara ɗaya, aka ƙara na biyu. Shikenan saboda shirme da shashanci, wai sai suka yanke shawarar ita matar baya ce suka iya, sai suka yanke shawarar ta zauna a gidan, kada ta tafi, ta zauna su ci gaba da zaman rayuwa. Ana nan ana nan, shi kuma har abu ya shiga tsakanin suka saba wa Allah, bayan ba matarsa bace kuma ta zauna a gidansa. Ai ba a idan miji ya saki matarsa saki uku, to ba za ta zauna a gidansa ba. Saki ɗaya ko saki biyu shine za ta zauna ta yi idda. Idan ya dawo da ita, to babu laifi, sai ta dawo. Eh, babu laifi, haka Allah ya ce ta zauna a gidansa. To ita kuma wannan sai suka yi gangancin a cikin saki uku ta zauna, sai abu ya shiga tsakanin suka saba Allah. Na'am.
Idan misali kamar yadda aka faɗa, tsofaffi ne haka ko fa za ta yi sallah saboda 'ya'yanta ko
Ai ba za ta zauna ba, ba zancen ƴaƴanta a nan. Ai wata rana wani mutum ya saki matarsa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya saki matarsa sai ya je yake, sai ta je ko ita ko shi, sai wani ya kai ƙara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai manzon Allah yake ce masa, ai kai baka da ba haƙƙi akan ka ƙara ci da ita ko da loma ɗaya, ta tattara ina ta ina ta bar ma gida tun da saki uku kai mata. Ka gani? Amma yanzu sai ya zamanto cewar sai a ce idan miji ya saki matarsa wai ta zauna zaman 'ya'yanta. Wannan sai dai yahudanci, ba dai musulunci ba. In dai musulunci ne, ta tafi gidansu ko ta tafi gidan yan uwanta, shine abin da shari'a ta sani. Amma a ce wai ta zauna zaman 'ya'yanta, wannan shari'a ba ta san da shi ba. Abu ne wanda yake na zamani ake shigowa da shi, sai a ce wai za ta zauna zaman 'ya'yanta, ko kuma matin da ransa a raba gidansa a cewa wannan ɓangaren ta ne. Ai ta riga ta saku har abada, tsakaninsa da shi, ita da shi ba wani sauran haƙƙi, sai dai ƴaƴansa da ƴaƴa da yake suke tsakani. Na'am.
Da kuma misali kamar a cikin 'ya'yan nata ko wani ke gida a cikin waje haka.
Na'am.
In ya je kai ta a can kuma fa?
Wannan shi kenan ya ɗauki mahaifiyarsa domin ya kula da ita ne, amma babu zancen shi uba ko miji a ce ci gaba da kula da matan nan da ya saka saki uku, a ta tafi gidansu, shine abin da shari'a ta ce. Amma saki ɗaya ne, to sai ta zauna ta idda. Idan ta idda, in ya ga dama ya dada ita, idan ya ga dama kuma har ta ƙare idda ta tattara ina ta ina ta tafi gidansu. Amma ya zaman yaya, wannan ni dai a iya bincike na na ilimi da sani na, wannan abu ne wanda yake na shari'ar zamani kawai na baturi, amma ba wani zancen wai zaman yaya a musulunci. Wannan shine abin da shari'a ta wato ainihin a shimfiɗa. Allah ya sa mu dace. Zaka je wani da ake ba da labari, wata mace, dalilin abin da yasa aka yi saki, shi gidansa ne. To ta wani lokaci da dadewa ta ɗauki kuɗinta ta ba wa mijinta, ta ce masa ya je ya sai fili, ya sai mata fili. Ana Nana nan bai sai filin nan ba, shi ya kashe kuɗi tsawon shekara 20 tana tambayar sa yaushe za a je a ga fili, sai ya ce gobe ko jibi. Haka haka yayi ta ƙarya, ita ko ta gaji, gashi an tsufa tsawon shekara 40 da aure. Ta je ta kai shi kotu, da aka yi kisasi kuɗin nan da ta bashi sai ya daidai da abin da yanzu gidan da suke ciki nasa za a iya mayar mata, ya zama nata. To wannan idan ya sake ta, To shi zai tattara kayansa ya bar gidan, ba ita ba, tunda gidanta ne shari'a ta yi kisasi an ba ta saboda me ta ba shi kuɗi ya sai mata gida, bai siya ba ya cinye. To wannan babu laifi. Amma da a ce ba irin wannan ba ne, to gidansa ne za ta tattara ina ta ina ta. Duk da akwai masu auren hajiya, mutum ya auri mace tana da kuɗi, ran da ta sake shi sai ya tattaro kayansa sai ya taho gida. Irin wannan shi ma gidanta ne, kaga ba ya ce iya ya zama auren hajiya kenan. Allah ya rufa mana asiri. So wannan shine abin da malamai suka faɗa, kuma duk in ka je fiqhun malamai zaka ga babu irin wancan fatawa na a ce wai ta zauna zaman 'ya'yanta, babu wannan fatawa. Fatawar da kawai malamai suka sani shi suka faɗa shine, kuma duk in ka duba cikin waɗannan fiqhu da cikin waɗannan mazhabobi, saboda ita yanzu ba ta da haƙƙi a kansa. Su abin da ma daɗin daɗawa wani abu, yanzu lokacin da ya sake ta saki uku, a ce ta tafi gidansu, shi ne yake da haƙƙi ya ɗauko 'ya'yansa ya kula da su, ba ita ba. Don me za ka bar wa mace 'ya'yanka ta kai su wani gidan? Ka san wani irin tarbiyya za a ba su? Idan ya zamanto an samu saɓani, tana zargin shi ne wanda zai gurɓata musu tarbiyya, a nan ne idan ta kai ƙararsa ba zai ɗebi 'ya'yan ba saboda zai gurɓata musu tarbiyya, to shi ne nan take da haƙƙi a bar 'ya'ya a gunta. Amma 'ya'ya na namiji ne wanda kawai za a iya bar mata, shi ma sai dai shi zai biya ta ɗan jaririn da za ta shayar, jaririn da yake ƙarami wanda dole ba zai iya rayuwa ba sai ya samu vitamin na nonon mamansa. So kaga wannan shine dole a barsa a gurin shi ma kotu za ta yi hukunci akan cewar duk wata zai ke ajiye wani abu ana bata saboda mai ciyarwar da take waɗansa daidai gwargwadon ikonsa kuma. Na'am.
Kuma misali kamar da aka faɗa, kamar ita in ya sake ta ko 'ya'ya a tsakanin su.
Na'am.
To kuma shi na da wata mata, idan aka bar su ba za kamar ta yi ta za ta ɓaci da haka.
Na'am.
Idan aka zo aka ci abin da za su zama shi ne kuwa ɗaya wajen ta.
Na'am. Idan babu laifi, idan ana tsoron gurɓacewar tarbiyya daga gurin shi mahaifinsu lokacin da aka rabu tsakanin uwa mace da miji, to babu laifi uwar ta riƙe yaya. An ta samu wannan saɓani, mace ta kai ƙarar mijinta, kuma lokacin manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama an samu wannan saɓani, shikenan aka zo manzon Allah ya hukunci a tsakani. Manzon Allah abin da yake dubawa, za a duba wanne ne wanda tarbiyyar 'ya'yan ba za su gurɓace a hannunsa ba, amma mafi a haƙu wanda ya fi cancanta da 'ya'ya shine uba. Amma in ba zai iya kula da su ba, to sai a bar wa mahaifiyarsu, domin me aure za ta sake ta tafi gidan wani, wani bai zama lalle iya riƙe wannan 'ya'yan ba. Ba kowa ne, ba kowane jarumi ne yake iya ɗiban mace da 'ya'yanta ba, ko ba ƙaramin abu ba ne. To shine abin da malamai suka faɗa. Don haka 'ya'ya na namiji ne shi zai ci gaba da kulawa da su. Allah ya sa mu dace. Shi ke ne yake cewa wa ata'a shaytana falam yaj'al lahu makhraja. Ya rudin shaytan, ya yi biyayya ga shaytan, amma kuma shaytan ya wato ainihin halakar da shi, bai samu mafita ba. Faqala, sai yake cewa kaifa tara fi rajulin yahillu laha? Sai ce to me kake gani ga mutumin da ya je ya auri wannan matar tasa ya sako ta domin ta koma gidansa? Faƙala, sai ke cewa mai yukhdi'u Allah yakhda'ahu. Duk mutumin da ya ce zai wa Allah izgili, Allah zai izgilantar da shi. Ma'ana duk wanda ya ce zai wa Allah kamar wato yana ganin kamar yanda zai wa ɗan uwansa wayo haka zai wa Allah wayo, to Allah zai yi maganinsa. To shine ai in ka kalli abin kamar wayo ne, tunda yanzu na sake ta sake uku, ba kuma za ta dawo gidana ba, to hama haɗa baki da wani shi ya aure ta. Idan ya aure ta wata ɗaya, wata biyu, wata uku, sai ya sako ta, sai ta dawo gidana. Ka san an taɓa irin haka da wani, aka yi ta rigima, wallahi da ya sake ta wannan ɗin ya aura, shi ke ya ce wallahi ana Nana nan aka yi ta cewa ya sake ta, ya ce wallahi ba zai sake ta ba, ai ta zo gida. Haka aka yi ta rigima. Kuma ba laifi dan ya ce ba zai sake ta ba. Idan dama kyakkyawa ce, mai za ka zauna yi? Ai sai ka riƙe matarka kawai ka ci gaba da kulawa da ita. Allah mataukakin sarki ya samu dace.
Malam ya ci gaba da cewa wa qala Ibrahim an-Nakha'i, Malam Ibrahim an-Nakha'i yake cewa idza kana niyyatu ahadi salasin, idan ya kasance niyyar ɗayan mutum ukun nan, az-zawjil awwal, niyyar mijin farko, aw zawjil akar, ko kuma niyyar mijin ƙarshe, aw mar'ati, ko kuma niyyar matacce, tahlilan fanikahu al-akhiru batil, cewar ko ita niyyar ta ce akan ta yi tahlil shine auren kisan wutar, to auren na ƙarshen nan ya zama batil, batacce ne, ba aure. Shi wanda yake na farko ya sake ta sun rabu, amma yana so ta dawo, amma bai san da cewar za ta tafi ta je ta yi auren kisan wuta don ta dawo gidansa ba. Sai ta je ta haɗa baki da wani, da ta haɗa baki da wani sai ya aure ta, to wannan auren da aka ɗaura babu shi, zaman zina za su. Shi ne abin da shari'a take nufi. Wala tahillu li awwalin, ba ta halatta ga wato ainihin na farko ba. A wancan hadisin manzo Allah yake cewa hatta yuziqa asilatahu, har sai ya wato wancan ya dandane ta, ma'ana ya sadu da ita, ya zauna zaman aure da ita, shine za ta dawo idan wancan mijinta na farko ya aure ta, ta zama halal gare shi. Idan kuma ba haka ba, to yana nan a cewar wancan da ya aure ta na farko auren batacce ne. Wannan shine abin da ake nufi a nan. Wa qala Hasan al-Basri, Imam Hasan al-Basri yake cewa idza hamma ahadu salati bitahlili, idan ɗayan bisa ukun nan yayi nufin cewar zai yi auren kisan wuta ne, faqad afsada, to wannan auren ya ɓaci. Wa qala Sa'id bin al-Musayyib Imam at-tabi'ina, shi kuma wato Sa'id bin al-Musayyib Allah ya ƙara masa yadda yake cewa fi rajulin tazawwaja imra'atan li yuhilla laha zawjaha al-awwal, yake cewa game da sha'anin mutumin da ya auri mace domin ya sake ta ta koma gidan mijinta na farko, faqala, sai yake cewa la tahil, ai bai halatta ba, ko kuma bata halatta ga wannan mijin ba, auren bai ba. Wa mimman qala bidhalika Malik bin Anas, da kuma yana daga wannan abin da Imamu darul hijra Imamu Malik Allah ya kara masa yarda yake cewa wallaisu bin Sa'id, da Imamu Laisi, wa Sufyanu Sauri, da Sufyanu Sauri, wa Imamu Ahmad bin Hanbal, da Imamu Ahmad dan Hanbal, wa qala Isma'il bin Sa'id, da Imamu Isma'il dan Sa'id yake cewa sa'altu Imamu Ahmad an rajulin yatazawwaju al-mar'ata wa fi nafsihi an yuhallila li zawjiha al-awwal wa lam ta'lamu al-mar'atu bidhalika. Yake cewa sa'altu Imamu Ahmad bin Hanbal, an tambayi Imamu Ahmad dan Hanbal Allah ya fara masa yadda, an rajul yatazawwaju al-mar'a, game da mutumin da ya auri mace, wa fi nafsihi, a cikin ransa yana raye cewar idan ya aure ta ayyuhallilaha li zawjiha al-awwal, zai auren kisan wuta ne dan ta koma gidan mijinta na farko. Walam ta'lamu al-mar'atu bidhalik, amma ita kuma macen bata san an yi haka ba, bata san shi wannan zai aure ta ba ne dan ya sake ta ta koma gidan mijinta na farko. Faqala, sai yake cewa huwa muhallil, wannan shi ake kira da muhallil, ma'ana wanda yake halartawa, ma'ana auren kisan wuta. Wa idza arada bidhalika al-ihlal fa huwa mal'un, idan yayi nufin haka dan ya aure ta ta koma gidan mijinta na farko, to ya zama tsinanne. Wa mazhabu Shafi'i rahimahullah, a mazhabar imamuna Imamu Shafi'i Allah ya kara masa yadda yake shine idza sharata tahlilan fil aqd batala al aqd, idan lokacin da aka zo za a yi sigar daura aure sai aka shigar da cewa amma idan ka aure ta za ka sake ta ta koma gidan mijinta na farko, to wannan siga ta ɓaci, auren ma babu shi. Li'annahu aqdu bi shartin qata'ahu duna ghayatihi fa butila ka nikahil mut'ati. Yake cewa ai saboda an yi wato ainihin siga da sharɗin abin da yake yanke mutukarsa batacce ne, abu ne wanda bai halasta ba, ya zamanto kamar auren mutu'a. An san auren mutu'a ko? Shine auren da manzon Allah ya haramta ranar yaƙin Khaibar.
Da cin naman jakin gida da auren mutu'a, manzon Allah ya umarni aka yi hila, aka ce an haramta auren mutu'a. Auren mutu'a shine aure zuwa wani lokaci, wanda su 'yan Shi'a har a yanzu suna yi, amma haramun ne, haramun ne. Yanda ake auren mutu'ar shine, kamar misali matafiyi daga Kano ka yi tafiya zuwa Abuja ko Lagos ko wani gari, sai ka ga mace, sai ka ce to abinda za a yi, na zo Abuja ne zan yi wata 5, to zan aure ki na iya tsawon wata 5 ɗin nan, idan lokacin da zan koma yi ba shikenan na sake ki. To kaga wannan aure haramun ne, manzon Allah ya hana. Dalilin da yasa da halalun ne a musulunci, amma dalili shine lokacin ana tafiya yaƙi, aje a daɗe, aje a daɗe, kuma cikin sahabbai akwai masu buƙatuwa sosai da sosai, shi sa aka halasta. Daga baya kuma sai aka zo aka haramta. To amma har yanzu wasu daga cikin wanda ba su fahimci addini ba sukan yi wannan kuskura. To amma haramun ne. To ma da ya ce to shi ma misalin wannan da za a ce zan aure ki zuwa, zan aure ki dan in sake ki, ki koma gidan mijinki na farko, ga irin iri ɗaya ne da wannan. To ma da ya ce shi ma haramun ne. Wa in wajada shartan qabla al-aqdi fal asahu sahatu. Yace amma idan sharadin da aka kafa na yin cewar idan na aure ki zan sake ki, idan ya zama kafin lokacin da za a yi siga ne, ya ce to auren yayi a cikin magana mafi inganci. Wa in aqada kazalika, idan aka yi siga walam yashrit fil aqdi, amma ba a yi sharaɗin nan ba a cikin lokacin da ake sigar, wala qablahu ko bayansa, lam yafsid al aqd, sigar ba ta ɓaci ba, auren yayi. Saboda me? Ba a yi wancan abin da aka hana din ba, ba a faɗa ka gabanin ai siga ba, ba kuma a faɗa bayan an yi siga ba. Na'am.
Malam, kamar wannan liman ɗin bai, shi wanda ya ɗaura auren bai san abin da ake ciki ba kenan.
Idan shi ma, idan wanda ya ɗaura aure bai sani ba, shi dama ba hurumin ya sani. Shi wanda yake wato ainihin shi zai auri wannan matar, shi ake magana a kansa. To idan shi ya sani amma bai faɗa ba gabanin ai ɗaura aure ko bayan an ɗaura aure bai faɗa ba, to wannan shi ake magana. To idan duk bai haka ba, bai fito ba ya faɗa ba, amma kuma yana nan a ransa hakan, to wa in tazawwajaha ala annahu idza ahallaha talaqaha fa fihi qawlan. Idan ya ba abun a ransa har auren aka zo aka ɗaura auren, amma yana da niyyar cewar zai sake ta ta koma gidan mijinta, to a cikin wannan magana akwai maganganu guda biyu, kaulani, maganganu ne guda biyu. Malai ce asahu kuma, amma mafi inganci daga ciki annahu ya butula, hakika wannan aure ya ɓaci. Wa wajhul butlan, amma fuskar da take ɓata auren, annahu sharatun yamna'u sihhatuhu dawaman nikahi, shine abin da yake sharadin da ya bata ingancinsa, abin da yake na abin da yake dawwamar da auren. Kaga cewar auren ba zai dawwama ba, saboda me? Ya kudirce zai sake ta. Amma shi aure idan aka yi ana sa ran mutuka raba takalmin kaza, kamar yadda Bahaushe yake cewa. To amma ya kudirce ba zai daɗe da ita ba. To kaga wannan ma ne ce saboda bata ingancin dawwama auren da yi. Fa ashbaha ta'aqid, wanda yana kamanceceniya da abinda ya zama na shubhar a ciki, na kuskuren da abin ya kunsa. Wa hadha huwa al-asahu fi rafa'i, wannan shine abu mafi inganci a cikin abin da ya zo daga Imam Rufa'i. Wa wajhu sani, amma fuska ta biyu, annahu shartun fasidu qarana al-aqd fala yabtulu. Yace annahu shartun fasidu, sharadi ne wanda yake batacce, qarana al-aqd, agwaman ya shida abin da yake nasiga, fala yabtulu, to baya bata aure. Kama law tazawwajaha bi shartin alla yatazawwaja alaiha, kamar yanda yake mala yake cewa kama law yatazawwaja, kamar yanda idan da zai aure ta bi shartin alla yatazawwaja alaiha, akan cewar ba zai ƙara aure da akan yana aurenta ba zai ƙaro kishiya ba, wala yusafira biha, ba zai kuma yi tafiya da ita ba. Kaga wannan sharadi ne wanda Ko da ka ɓata shi ba komai. Ka ce yanzu idan na aure ki ai ba zan ƙaro miki kishiya ba, ko kuma idan na aure ki ba zan ke yin tafiye-tafiye da ke ba. Kaga wannan ba wani sharaɗi ne mai ƙarfi da musulunci zai kalle shi ba, da ya zama ya ɓata sigar aure ko ya inganta sigar aure. A wannan ba wani abu ba ne. Wanda shine a nan akwai wani wanda ya taɓa yin tambaya yake cewa malam, me ni yanzu ina cikin sarƙaƙiya, ina so in ƙara aure, amma lokacin da zan auri matata ta farko na yi mata alkawarin cewa idan na aure ta ba zan ƙara aure ba. To ya hukuncin wannan alkawari yake? To kaga wannan alkawari ne wanda yake malamai sun yi maganganu, duk da akwai saɓani a cikin maganganun, amma mafi rinjaye suka ce wannan alkawari ne wanda ba alkawarin cikawa ba, domin alkawari ne wanda yake tsakaninka kai da abokin halittarka, alkawari ne wanda yake tsakanin kai da abokin halittarka. An Allah subhanahu wataala ya halatta ma abu, shi kuma wannan abokin halittar naka yana so ya haramta maka shi. Kai kuma saboda kar ka rasa wancan din na farko, sai kai alkawarin ba za ka wato ainihin ƙara wancan abu na biyu ba, kana tsoron idan ka. Malamai sai suka ce to a nan gurin babu laifi idan ka karya wannan alkawari ka ƙaro, in ma uku ka ƙaro ba ɗaya ba, babu laifi a cikin wannan magana. Haka ka ce ba za ka yi tafiya da ita ba, sai ka zo ka yi tafiya da ita, shi ma wannan malamai suka ce babu laifi. Malai ce wallahu alam, Allah shi ya barwa kansa ne. Fa nas'alullah an yuwaffiqana lima yurdihi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya datar da mu da abin da ya yarda da shi, wa yujannibna ma'asihi, ya kuma nesanta mu da sabansa. Innahu jiwadin karimun ghafurur rahim. Allah shine mai girma da girmame girmame, mai gafara ne, mai jin kai ne. Allah ya gafarta mana ya yafe mana. Abinda wannan darasi yake nuna mana haramcin auren wato ainihin ɗan dare, ko haramcin auren wato ainihin kisan wuta. Ka aura dan ta koma, ka aura dan ka saka ta koma gidan mijinta na farko, wannan haramun ne. Ko kuma ki je ki hada baki da wani dan ya aure ki, ki koma gidan mijinki na farko, wannan haramun ne. Ka je ka samu wani ya auri matarka dan ya sake ta ta da gidanka, wannan haramun ne. Duk Allah ya tsine wanda suke haka. Anan mala ya ce ƙarshen magana akan wannan kenan. Mala ya ce mau'idatan, wa'azantarwa. Mala ya ce lillahi daru qaumin taraku dunya qablu tarkiha. Mala ya ce Allah subhanahu wataala yana da wasu mutane wanda suka saki duniya tun kafin duniya ta sake su. Wa akraju qulubahum bin nafari an zilami shakliha, suka wato ainihin fitar da zuciyarsu daga burace-buracen duhun abin da yake cikin wannan duniya. Taqawu ayyama salamati fagnimu, suka saki dukkanin wasu ranakunsu na daga wato ainihin bata, suka riki aminci zuwa ga yin ayyuka na gari, suka ci ribar rayuwarsu, sai wato ainihin suka zama rabautattu. Wa talazzaz bi kalami maulahum fatasallamu li amrihi wa sallimu. Mala ya ce wa talazzazu bi kalami maulahum, suka ji daɗin maganar ubangijinsu. Maulahum shine majibincin lamarinsu, Ubangijinmu kenan. Shine ka ji daɗin karatun Alkur'ani, kai aiki da shi, kai aiki da dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu. Fastaslimu, sai suka kuɓuta, li amrihi, suka wato ainihin cika umarninsa, wa sallimu, sai suka kuɓuta, suka zama sun zama masu aminci. Wa akadu mawahibahu bi shukri wa tasallamu. Mala ya ce wa akadu mawahibahu, suka riki dukkanin wani abin da Allah ya musu na arziki, bi shukri, da godiya gare shi, wa tasallamu, sai suka sallama lamuransu zuwa ga Allah, suka samu aminci. Hajaru fi da'atihi ladhidal khara wa harabu ilayhi min jami'il wara. Mala ya ce suka wato ainihin yi kaura, suka tafi zuwa ga daɗin biyayya ga Allah a cikin dare da rana, suka yaƙi zuciyarsu daga barin dukkanin abin da zai kawar da su ga barin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa asaru da'atuhu isara man alima wadara. Wa asaru ta'atuhu, suka fifita biyayya zuwa ga Allah, isara man alima wadara, wato fifitawa ta wanda ya san me ainihin ma'anar fifita lamarin sha'anin Ubangiji, suka fifita Domin su samu kuɓuta da tsira a ranar gobe kiyama. Waradu falam ya'taridu ala ma jara, suka wato ainihin yarda da abin da duk ya bujiro daga gurin abin Allah subhanahu wata'ala. Wa ba'u anfusahum fiyya ni'mal bai'a, mala ya ce suka siyar da kansu. Mala ya ce madalla ni'mal bai'a, madalla da wannan ciniki. Wa baya'a ni'mal shira, madalla da wannan ciniki da aka yi, madalla da abin da aka siya da abin da aka siyar, madalla da abin da aka samu riba. Aslamu ilayhi lamma salamu ruha, suka wato ainihin sallama lamuransu zuwa gare shi lokacin da suka sallamar da ransu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Waqdamuhu, suka yi hidima, ma'ana suka tsaya tsayin daka suka bauta Allah. Wa sadaru li khidmatihi al-mashru', suka buɗe kirjinsu don yin hidima ga Allah, sai kirjinsu ya zama yalwatarce, sun samu yalwar ƙirji. Wa qara'u babahu, suka kwankwasa ƙofar Allah subhanahu wataala. Wa idhal babu maftuh, sai suka samu ƙofar Allah a buɗe. Wa watsalul buka faljafanu bid-dam'i maqru, bayan sun buɗe sai suka haɗu da abin da yake na wato ainihin kuka, suka yi ta kuka, kukan nan ya zama ya juke su jalab-jalab. Shi lokacin da kake bautawa Allah zaka ke jin ba daɗi, zaka ji ka damu, amma idan ka haɗu da salama da aminci zaka ji daɗi. Ko kuma malam ya ce lokacin da suka je suka haɗu da ni'imar Allah sai kuka ya kama su na murna. Wa qamu fil ashari qiyaman man yabki wa yanuhu, suka tashi, wa qamu fil ashari, suka tashi cikin dare gab da asuba, qiyaman man yabki, suka tsaya tsayin daka, tsayuwar mai yin kuka, wa yanuhu, suka yi ta kuka suna bautar Allah. Wasbiru ala ma qudiat sufi wa labisa masuhi, suka yi ta haƙuri akan abin da ya yanke musu na nan gurin, shine na tufafi mai laushi. Asuf shine tufafi mai laushi, wa libasul masu, ko kuma tufafi na ado na irin na sarauta ko na masu kuɗi, gizna a zamanance ko galila ko abin da ya kama da haka. Mala ya ce to wannan suka rasa wannan saboda me? Bayin Allah ne ba su da shi. Wasabiru, suka yi haƙuri alama kuɗi a tusu, na daga abin da ya yanke musu na tufafi mai laushi, wa libasul masu, da tufafin ado. Waradu anfusahum, suka yarda da kayansu. Fa idal madmumu mamduhum, lokacin da duk suka haɗu da abu wanda yake mara kyau sai su yabi kansu, ko kuma lokacin da duk suka haɗu da abu wanda yake mara kyau sai su zargi kansu, su ne bayin Allah na ƙwarai. Shi sa mai ahalari yake cewa wala yarda li nafsihim, ba su yarda da kansu ba, ko kada ka yarda da kanka, ma radiyahu al-muflisun, kamar yadda muflisun suka yarda da kansu, alladhina ba'at amaruhum, wanda suka bata rayuwarsu, fi ghairi da'ati llahi, cikin watan biyayya ga Allah. Allah ya malan ya ce wa ya hasaratuhum, ina ya asara ta su, wa ya tula bukaihim, ina tsawon kuka nasu, yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Malai ce nas'alullaha, muna roƙon Allah har zuwa ƙarshe. To a nan malai ce to su ma wanda suke bayin Allah suna yarda da kansu ne idan sun aikata zunubi domin su dawo su gyara, amma ba sa yarda da kansu cikin cewar wai suna aikin Allah. Gani suke kullun ran mumini gani take bata aikata komai ba. Ta'rifuhum bi simahum ala asar as-sidqi taluhu, an san su a ainihin sunansu, an san su da sunansu cewar waɗannan bayin Allah na gari, asal ainihinsu ba su da wani aiki sai sani gaskiya da kuma abin da yake na wato ainihin tsarki. Wani yana tsokanar wani ustazu yake cewa ustazu kwanan tsarki, ustazu kwana sallah. To irin wannan misali, an san su da gaskiya da adalci. Qad abaqu bi nashri anasihi ra'ihati irtihaihim tafuhu. Kad abaku, haƙiƙa suna wato ainihin cutuwa, suna matsuwa saboda me? Yaɗa abin da yake na wato ainihin abin da yake fitar da kamshashe kamshashe daga gurin mutane. Min tibi sana'in ra'ihum lahum bi kulli makanin tustanshaqu, na dukkanin abin da yake na yabo daga gurin abin da yake na mutane, da ko kuma munanan maganganu daga gurin mutane. Wannan su sun zama abu ne wanda suna ta shakarsa.
Mimma min makasatin nafati illa annaha wahshatun li sawahum la ta'bi. Sai dai su duk abin da yake na ado da abin da yake na kawa da abin da yake na kwalliya, su ba su same shi ba. Wannan sufa ce ta ahlus su, ma'ana sufaye kenan. Ahlus zuhud, ma'ana ma'abota zuhudu, ahlul war'i, ma'abota tsantseni, su haka suke, su masu zuhudu. Shi sa aka ce kar ka zauna, amma malamai sun ce wajen zuhudin kar ka wuce iyaka, kar ka je ka yi yawa, kar kuma ka zauna baka da zuhudu. Ka zauna tsaka-tsaki, duk abin da za ka yi kada ka yi yayi yawa, ko a tufafi ne ko a abu na rayuwa, ya zama da albazazzaranci, kada ka yi haka. Malamai suka ce ko tufafi ne, idan ana da na high kuɗi da na lower price da kuma na tsakiya, to sai ka ɗau na tsakiya, kai baka da ƙasa ba, don kar a dinga kallon ka ana raina ka cewa ruwa da zuhurinsa ta yi yawa, kalli irin tufafin da yake sa a raini. A'a, ka sa na tsakiya, domin me? Kada kuma ka sa na saman, girman kai ya ɗebe ka, ka dinga jin kai wani ne. Sai aka ce ka sa na tsakiya. Amma ba laifi ba ne in za ka iya riƙe nan kanka, ka sa ma wanda ya fi kowanne tsada, babu laifi. Amma dai malaman zuhudu su suka yi wannan. Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu abin da muka ji. Sai al-kabiratu sadisata wa salasun, darasi babban laifi a cikin wannan littafi, darasi na 36, shine adamu tanzih min al-bawl, huwa shi'ar nasari ko nasarani. Malaki cewa wato rashin tsarkakuwa daga yin fitsari. Lokacin da mutum zai yi fitsari, sai ya ƙi tsayawa ya yi yadda ya kamata, sai ya dinga yi fitsarin yana dawo masa jikinsa, jikin tufafinsa ko kafarsa, ko kuma ya yi fitsarin ma ba tare da ya tsarki ba. To wannan shine babban laifi na 36, kuma za mu ji hukumar da Allah maɗaukakin sarki ya tanada ga duk wanda yake yin haka. Don haka kuma sai mu kiyaye wajen kulawa da irin wannan. Za ka ga wani ya je fitsari a tsaye, duk da wasu malamai sun ta kawo hadisai, wanda mu ba al'adarmu ba ce. Abinda a nan gurin ya kamata a ce mutane sun fahimta, mu ba al'adarmu ba ce a ga mutum ya yi fitsari a tsaye. Idan aka ganka kana fitsari a tsaye, al'adar babban abin kunya ne. Da muna yara ma a taso a ganka a ce wannan yana fitsari a tsaye, ca muke arni ne. Amma duk da maganganun da suke kawo na malamai, wannan mu ba hujja ba ne, saboda ba al'adarmu ba ne. Idan ba haka ba, manzan Allah yana girmama al'ada. Ka koma lokacin da sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka farauto damu, suka kawo manzan Allah, suka gasa. Manzan Allah ya ce shi ba zai ci ba, saboda bai taso a garinsu ya ga ana ci ba. Kuma dan ka raina mana hankali sai ka zo ka ce ga al'adar mu, mu saki mu je mu kama ta wasu. Ai ba ci aka shari'a ce lalle da an zo an ce dole ne sai an yi fitsari a tsaye sai mu. Amma tun da ba addini ba ne ya shar'anta dole dole mu tsuguna, ka tsuguna a cikin mutunci ka yi fitsarinka. Amma idan ka tsaya tsaye ka yi fitsarinka, su can da fatawarsu shi kenan. Amma mu dai mu ba za mu ba, kuma ba ma goyon bayan a yi fitsari a tsaye, ba mutunci ba ne. Wannan shi ne abin da mu muka sani, kuma shi ne abin da malamanmu suka tarbiyyantar da mu a kai. Don akwai abubuwa da dama wanda manzon Allah idan sahabbai sun zo da shi na Madina ko kuma wasu sahabban da suka zo daga garuruwa, manzon Allah zai ce ni a garinmu ban ga ana yin haka ba, ba al'adar mu bace. To kuma shi kenan yanzu komai sai a kawo a canza mana al'ada. Kamar yanzu misali, ai cin kwado ba haramun ba ne, ba laifi ba ne, amma ba al'adar mu ba ne, ba za mu iya ci ba. Kai kankan an baka ka ci tsantsami za ka ji, kamar dodon koɗi ba haramun ba ne ci, amma an baka tsantsami za ka ci. Lokacin ina tare da wasu mutane, idan aka zubo miyar dodon koɗi sai dai a zuba mun mai da yaji, saboda ba zan iya ci ba, al'adarmu ba ce. Kamar yanzu a ce a yanka doki a ci, ba al'adarmu ba ce, ba za mu iya ci ba. Su wanda suke al'ada su ce shari'a ta ba su dama in za su iya ci su ci, amma kada ka tilasa ka kawo kamar shi kamar shari'a wajibi Kamar yin sallah biyar a rana, har ma ka dinga kallon wanda idan bai wannan ba, ko baya bin sunnan manzon Allah, ko baya son manzon Allah, ko baya girmama sha'anin manzon Allah. A'a, wannan kai da kake wannan tunanin, kai ne ma kake kuskuren fahimta ga manzon Allah. Da wanda ka fahimci manzon Allah, manzon Allah yana bai kowa da masa. Kamar daura gyauto ne, manzon Allah an rawaito sau ɗaya ya taba sa wando, shikenan sai ka zo ka ce yanzu in sa zani in fito. Ai daga ran da na fito sallah ma wani ba zai ƙara bi na sallah ba, saboda mai ba al'adar mu bace, sai a ce malam ya koma dan daudu. Kaga kowane sha'ani da abin da yanzu ka tafi India da Indonesia su suke daura zani, mu ba al'adar mu bace. Don haka fitsari a tsaye shi ma ba al'adar mu bace, ba za mu ba, wanda za su je su yi. Amma ka sani a cikin yin, idan ka je kana yi yana dawowa kafarka, wallahi sai Allah ya azabtar da kai. Duk da koda a tsugunan kake, idan kai sakakin da yake dawowa yake bata ka, to Allah zai azabtar da kai. Abinda dai ake so a samu ka tsarkaka daga wannan fitsarin, ya tafi ya tafi kenan, ka samu kai tsarkin ka kammala. Kuma an je fitsari ana so a dan ware wasu ɗan lokuta da za ka samu ka kai fitsarinka cikin nutsuwa. Kuma kamar yadda likitoci na zamani da malaman musulunci na da suka yi gargaɗi, kada mutum ya dinga wato ainihin bari sai fitsari ya matse shi, wannan ma yakan sa fitsari da marasa ta zama ba ta iya riƙe fitsari daga baya, ko ya zama ya samu cutar yoyon fitsari. Duk irin wannan abubuwa ne wanda suke kuskure ne, mutum ya dinga kiyaye su a bisa lafiyarsa da addininsa. Allah ya samu dace. Kamar wani ya taɓa tambaya cewa wanda yake sa ƙananan kaya ya zai iya fitsari a gaban mutane? To wannan shi jiyo shi je ya sa ƙananan kaya, kaga wannan shi ya san yadda zai fitsarin. Wanda a lokacin da zai fitsarin nan, idan ya sa matsatsin kayan nan, lokacin jijiyoyinsa ba su bubbuɗe ba na yadda zai samu ya yi fitsarin nan cikin nutsuwa. Kaga dole idan ya gama fitsarin ragowar zai ke biyo mi, yana biyo yana fitowa yana ɓata masa jiki. Kaga abin da ake gudu ya same shi. Malam yake cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wasiyabaka fadayyar ya rasulullahi. Wannan ana gaya manzon Allah ne lokacin da ake a cikin suratul muddassir, lokacin da Allah yake ce masa wasiyabaka fadayyar warrujuza fahjur wala tamnun tastaqsir wala rabbika fasbir. Allah yake ce masa wasiyabaka fadayyar, tufafinka ka tsarkake su ya rasulullahi, kada ka zauna daka-daka, kada ka zauna ba wanka ba tsafta. A'a, wannan siffan manzon Allah ce ma yin tsafta da kwalliya da ado. Gumin manzon Allah ma kadai turare ne. Wa mahaifiyar Anas an rawaito cewa tana zuwa ta samu gumin manzon Allah ta ƙara a cikin turarenta, sai ka ji wani kalan ƙanshi wanda ba ka san irinsa ba yana tashi. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To akan Allah yake umartarsa. Malaman tafsiri da kuma Sheikhul Islam Maulana Alhaji Ibrahim Inyas a cikin tafsirinsa ya kawo cewa wanda wannan ya kawo cewa lokacin da aka saukarwa da manzon Allah wannan aya, manzon Allah ya kama tufafinsa ƙasa inda yake ya yanke shi, ya yanke shi saboda me? Saboda ya samu wato kada ya dinga jan ƙasa ko kuma kada ya dinga samun najasa ko datti. Wannan shine abin da ya kawo. Kaga kenan a nan gurin malamai suka ce to kaga wannan yana ɗaya daga cikin isbalul idar, wato ɗage wato wando ko ɗage shi abin gyautun da ake ɗaurawa. Babu laifi ka ɗage wandonka. Zamani ya zo sai a ce ɗan izala ne kaɗai zai ɗage wandonsa. Waye ce maka haka? Sunnan manzon Allah ce a ɗage, amma in ka san ba za ka ji girman kai ba, ba za ka yi takama ba, sai ba laifi sai ka saki wandonka. Ya zama ka sake shi, babu laifi a cikin yin haka. Don manzo Allah ya ce wa sayyidina Abubakar, kai baka daga cikin masu girman kai. Kuma sayyidina Abubakar ya ci gaba da yin haka, wandonsa har ƙasa ko abin rigarsa ko a izar ɗin nasa har ƙasa. To kaga babu laifi kai ma idan ba dan girman kai za ka yi ba, ka bar wandonka. In kuma za ka iya sai ka ɗage shi, babu laifi a cikin haka. In kuma ka sauke shi ma babu laifi.
Malam ya ce wasu ya baka faɗa tufafinka ka tsarkake shi. Ba ka ga malamai kuma manzo Allah ya nuna mana la yadkhulul jannata illa nadhibu, babu mai shiga aljanna sai mai tsafta. Kaga ashe ba zai yi ka zauna da kal da kal wai ka ce wai kai na Allah ba ne. A'a, dole ka yi tsafta, domin annazafatu min al-iman, tsafta tana daga imani. Hadisin da aka rawaito kenan daga Aisha. Kaga ba zai yi kazanta, musulunci bai yadda da kazanta ba. To manzo Allah an umarce shi da tsarkake tufafinsa. War rujuza fahju, gumaka ka kaurace musu. Manzo Allah ko ya kaurace musu dan ya tattotsa su lokacin wato ainihin fatahu Makka. War rujuza fahjur, wasu ya baka fadai war rujuza fahjur, wala tamnun tastaqsir, kada ka nemi tara dukiya. Manzo Allah kada ka nemi wai ka ce zaka tara dukiya, ka ce za sai kai, a'a, kada kai haka. Eh, kada kai haka. Wali rabbika fasbir, kuma ka yi haƙuri zuwa ga Ubangijinka da duk abin da kafirai za su yi maka, sai ka yi haƙuri. Wani ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Ibn Abbas Allah ya kara masa yarda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu qala yake cewa marra nabi sallallahu alaihi wa sallam bi qabraini, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya wuce ta wasu kabari guda biyu, fa qala sai yake cewa innahuma la yu'adhibani, waɗannan ana azabtar da su, wa ma yu'adhibani fi kabir, ba komai yasa ake azabtar da su ba face manyan laifuka da suka aikata. Amma ahaduhuma, amma kaga ɗayan su, fa kana yamshi bin namimati, ya kasance yana tafiya yawon annamimanci, ya ɗau zancen wancan ya kai na can, ta ɗau zancen wancan ta kai gidan wancan, irin kamar dillaliya ko dillali, ya ɗau zancen wancan ya kai can, ya kai gulman wancan. To duk me yin wannan, alhamdulillah, to sai Allah ya masa azabar kabari. Eh, duk me yin irin wannan, ka ɗau zancen wannan ka je ka kai can, ka kai dan wancan, ka haɗa rigima ne, ka zama munafikin da yake haifar da bala'i a cikin al'umma, saboda yaɗa abin da kake yaɗa na jita-jita, ka kai wa wancan zancen wancan, ka je ka ce ai ya ce kaza ka, to wannan manzo Allah ya ce to dalilin da yasa ake masa azaba kenan. Wa amma al-akaru, mala ya ce amma kaga na ƙarshe, fa khana la yastabri'u min al-bawl, ya kasance baya suturtuwa, baya tsaruwa daga fitsarinsa, yana fitsarin yana dawowa yana bata shi. Ai la yataharradu min, baya ai baya wato ainihin tsaruwa daga wannan fitsarin, baya wato tsaruwa. La yataharradu min al-bawl, ai inda ma yabulu la yanzifu farjahu min asal al-bawl fayattaqa minhu. Yake cewa lokacin da yake fitsarin ko yana fitsarin baya tsaruwa, bayan yayin fitsarin kuma baya tsarkake farjinsa, baya tsaya fitsarin ya gama digewa, sai wato ainihin ya sa kayansa, to sai wannan fitsarin ya bata shi, wannan ya zama za a yi masa azaba, ko kuma wannan dalilin yasa ake masa azaba. Kaga manzon Allah ya gaya mana wannan. To a ƙarshen hadisin duk da nan bai ƙarasa shi ba, ya ce sai manzon Allah ya karyo icen dabinuwa, da ya karyo sai ya raba shi gida biyu, sai ya soka a wannan kabarin, ya soka a nan, ya ce la'alla a rangwanta musu azaba har zuwa wannan abubuwa su rushe. Mukhrijun fi sahihain, wannan an fitar da shi a cikin Bukhari da Muslim. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce istanzihu min al-bawli, ku wato tsaro, ku kare, ku wato suturtu daga fitsari, fa inna amata azabal qabr minhu, domin mafi yawa yawan azabar kabari ana yi ne saboda fitsarin da yake dawowa yake bata ka, ko yake diga baka yin tsarki, yake bata ka, yake biyowa ya bata ka. Rawahu Daraqutni, Daraqutni ya rawaito wannan hadisi. Yana da kyau mu suturtu daga fitsari, yana da kyau mu tsaya duk lokacin da za mu yi fitsari mu nutso, domin ana son nutsuwa. Abin da ya tabbatar mana da wannan kuwa a cikin ƙarƙashin sharhin hadisin da wannan balaraban ƙauye ya shigo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya shigo sai ya je farfajiyar masallaci kawai sai ya fara fitsari. Ai sai sahabbai suka gan shi, ai da sahabbai suka gan shi sai suka yauca a kansa, sai manzon Allah ya dakatar da su, ya tsarar da su, ya ce su tsaya. Sai da wannan balaraban kawai ya gama fitsarinsa, manzo Allah ya umarni a ɗebo ruwa A zuba akan wannan fitsari, aka karuwa aka zuba. To malaman sharhi suka ce, na ɗaya, lokacin da mutum yake fitsari aka katse shi akwai matsala, mafitsararsa za ta iya samun matsala. Sannan kuma yana buƙatar nutsuwa. Lokacin da yake fitsarin zai ji nutsuwa ta zo masa, amma da an katse masa ita to zai iya samun matsala nan ma. Sannan kuma idan a wannan nutsuwar da yake ta fitsarin, ana so ya tsaya ya suturce jikinsa daga barin kan fitsarin ya je ya samu fako, ya dinga dukan fako, fitsarin yana tararratsi yana da masa. Sannan kuma in ya gama, aƙalla ya yi tsarki, ma'ana tsarkin ya tsaya ya tatse gabansa kamar yadda ake tatsan nono, shine yadda zai samu tsarki cikin nutsuwa, ba sai ya tashi tsaye. Domin wasu za ka ji sun ce idan muka zo muka tashi za mu ɗaura wando, sai ka je kamar ruwa ya zo mana. Ai baka tsaya ka samu wato suturtuwa daga wannan fitsarin ba, ma'ana baka gama ba, amma kana tsugune za ka ji kamar ka gama. To dole sai ka yi wannan kayi, shine abin da malamai suka ce, shine malaman fiqh abin da suka ce. Dan haka yana da kyau duk lokacin da za mu yi irin wannan mu tsaya mu nutsu. Kaga wannan yana cikin babun abin da ya shafi ma babun fiqh, a cikin abin da idan baka yi tsarki yadda ya kamata ba, to kaga za a iya cewa baka da alwala, baka da alwala kuma za a iya cewa baka da sallah. Za mu dakata nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ya haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure na daga ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Allah ya Ubangiji, zaɓe da yake cewa Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Muna roƙonka ya Allah, dan tsarkin mulkinka, dan tsarkin isarka, dan tsarkin buwayarka, ka sauƙaƙa mana rayuwa daga tsada da kunci. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari, ka ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu, ka gafarta musu. Wanda yake da iyayensa, Allah ya Ubangiji ka sa ya rabu da su lafiya. Allah ka sa ya rabu da su lafiya. Allah ka sa ya rabu da su lafiya. Allah ya Ubangiji, muna roƙonka duk abin da zai tayar mana da hankali kai mana maganinsa. Duk abin da ya fi ƙarfinmu ya Allah ka fi ƙarfinsa. Duk abin da ya gagare mu ya Allah ka gagare shi. Ya zu jalali wal ikram. Allahumma aidna bi ta'a wa la tu'idna bil ma'siyah tarfat ayn wa la aqalla min dhalik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma bi barakati salati alayhi ja'alna bi salati alayhi min al-fa'ilina wa ala hawdihi min al-waridin ash-sharibin wa bi sunnatihi wa ta'atihi min al-amilin. Wa la tahul bainana wa bainahu yawm al-qiyamati ya rabbal alamin. Wa ghfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimin. Alhamdulillahi rabbil alamin.